من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء، عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن، وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد ملوما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Mu fara? So?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Talata, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ankabut. Jiya mun tsaya aya ta 17, yau za mu tashi aya ta 18, in tukazzibu wa in tukazzibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Tayyib, mun karanta, mun faɗi cewa wannan surar dama tana magana game da jarabawa da ibtila'i ne da aka wa muminai. Muminan Makka da suke shan wahala game da kafirai, muminai da suke shan wahala lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kafiran Makka, Allah yake musu tasliya, Allah yake lallashin su, Allah yake ba su haƙuri, Allah yake nuna musu haka rayuwa ta gada, ta gadi jarabawa da tuntuɓe, ta gadi gwargwadon imanin ka, gwargwadon yadda ake gwada ka. Sai Allah ya kawo mana kissa Annabi Nuhu domin ya nuna ma muminai dai har yanzu cewa Annabi Nuhu shi ma ga irin wahalar da yayi, ga irin dadewar da yana kiran mutane ne da ba su ansa ba, sai ya kasance ƙarshen ƙwarai ya kasance gare shi, su aka halakas. Sai Allah ya fara ba mu labarin Annabi Ibrahim. A jiya labarin Annabi Ibrahim mun karanta aya 2 cewa Allah ya aika shi zuwa ga mutane ne yana ce musu ku bauta ma Allah, ku ji tsoron shi. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Annabi Ibrahim ya yi musu wannan magana ta jawo hankalinsu cewa ga Allah ake neman arziki, Allah ake bauta ma, kuma gare shi ake neman arziki. Sai Annabi Ibrahim ya ci gaba da yi musu wa'azi, yana ce musu wa in tukazzibu, in kuka ƙaryata ne, faqad kazzaba umamun min qablikum, kafin ku wasu al'ummomi sun ƙaryata annabawansu. Don haka Annabi Ibrahim yana gaya ma mutane ne, Allah yana gaya mutanen Makka wannan ne domin su san cewa Annabi Ibrahim shi ma ya gaya ma mutane ne haka. Don haka ko ku ku dibi mutanen Makka kuma ku gaya musu cewa in ba su yi imani ba, in suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su suka fara ƙaryatawa ba. Annabi Ibrahim yake cewa mutane ne wa in tukazzibu, kuma idan kuka ƙaryata ne, kuka ƙaryata ne ba ku yadda ba, faqad kazzaba umamun min qablikum, wasu al'ummomin kafin ku, al'ummomin annabi da aka aiko ma Annabi Nuhu da Annabi Idris da Annabi Shu'aibu da sauransu sun ƙaryata kafin ku. Wama ala rasuli illa albalagul mubin, shi manzo ba abin da gare sai dai ya isar isarwa bayyananna. Haka mai wa'azi yake kaman manzo, iyaka ya isar isarwa bayyananna, baya iya cilastawa, baya iya sa kowa sai ya imani, baya iya cewa ya azabta in ba ya imani ba. Yayi wa'azi, yayi fata, yayi addu'a, Allah ya shiryar da jama'ar shi.
Annabi sallallahu alaihi da ya je Ta'if, mutane suka wahal da shi, aka jefe shi, aka yi mai rotse a kai, sai da takalmi ne suka cika da jini. Abinda yake cewa: "Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, ka shiryar da mutane na, ba su sani ba. Wata shi mai wa'azi yana amfani da lafazin da ke sa mutane su fahimta, yana jawo su. Akwai lokacin da yake amfani da kakkausan lafazi idan kakkausan lafazi zai yi amfani, kuma mafi yawa ana amfani da kakkausan lafazi ga wanda aka ga ya fahimta ne, sai aka ga cewa duk da fahimtar da yayi ya zai yi haka. Annabi sassan yakan sassauta ma mushrikai, yakan sassauta ma waɗanda ake son su jawo, almu'allafatu qulubuhum. Amma in wani babba na kusa da shi yayi, sai annabi ya mai fada. Lokacin da annabi sassan ya ga Sayyidina Umar da Attaura, annabi ya hasala, ya ce da Annabi Musa yana raye da shi ma ni zai bi. Irin ka za a gani da Attaura haka, a ganka da wani littafi ba wanda ni zo da shi ba. Don haka wata haka amfani da kakkausan lafazi. In mutum yana da ɗalibai, ya san lokacin da ɗalibi wani da ɗalibi wani sun cici ta yi musu kakkausan lafazi. Shi kuma wani da wani ami ne, abin da yake buƙata a mai shimfiɗa a jawo shi da hikima dai. Haka annabawa suka yi. Annabi Ibrahim ya ci gaba da cewa mutane ne akan ra'ayin Ibn Kathir da yawa daga cikin malaman tafsiri, wannan duk maganar Annabi Ibrahim ce. Wasu malamai suna ganin a nan maganar Annabi Ibrahim ta tsaya, yanzu Allah ne, wannan jumla ne itiradiyya, Allah yake magana. Awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu? Shin ba su ga yadda Allah ke kaga halitta ba, ya fara halitta sannan ya koma mai da ita? Allah ya kage halittar ɗan adam, ba a taɓa ɗan adam ba kafin Allah ya kage halitta ta yi. Allah ya kage halitta mala'iku, ba a taɓa mala'iku ba kafin Allah ya kage halittar su. Allah ya kage halittar aljannu, Allah ya kage halittar dabbobi da ƙwari da sama da ƙasa da duwatsu duka. Kafin Allah ya ƙage halittar su ba a taɓa ƙaga halittar su ba. Shine awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, ba su ga yadda Allah ke fara halitta ba, thumma yu'iduhu, sannan Allah ya koma mai da ita tun a nan duniya. Wannan thumma yu'iduhu ta nan duniya ce. Yanzu kaga mutane, kamar yadda muka ba da misali jiya, shekara 100 da suka wuce kowa babu. Misali shekara 200 da suka wuce, shine yubdi'u Allahu al-khalqa, Allah ya kage su, ya wuce da su, thumma yu'iduhu, ya mai da wasu mutane ga sunan. Mutanen da suka zama bayan ƙasar nan shekara 200 da suka wuce da shekara 100, Allah ya kage halitta su, ya halicce su, ya wuce da su. Yanzu ga wasu irin sunan yayi, mutane ne masu ido biyu, masu kusuwa hanci biyu, masu baki, masu goshi, masu ƙafa biyu, masu hannu biyu. Allah ya kage su, ya tafiyar da su, yanzu kuma ya kage wasu gayi sun zo. Dabbobi ma haka zaka gani, dabbobin da ake amfani da su yau, wa'inda ake ci yau, za a ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hawa raƙumi, an zo da raƙumai yaƙi, ba wa'annan raƙumman ba ne, Allah ya halaka su, Allah ya koma ƙirƙirar wasu raƙumai ga ne, shine thumma yu'iduhu, sannan Allah ya koma mayar da su. Haka in kaga ciyawa, in kaga bishiyoyi, kaga ciyawoyi, sai ya kasance a gona, kai ka san sadda gonan nan babu komi, Allah ya fitar da tsiro ta girma, aka sare, aka yi harvesting, aka jaye komai. Wata shekara kuma suka ga Allah ya koma tahowa da tsiro. Shine awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. A cikin suratul Rum da za mu zo mu karanta ya ce wa huwa allazi yubdi'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Domin Allah yana magana ne da mushrikai, domin ya ba su misalin da hankalin suke ganewa, ce ba ku ga Allah shi ya kage halitta ba, ya koma mai da ita? Mai da ita ya fi sauƙi gare shi bisa ga yin halittar daga farko. Komai hayyin ne ga Allah, komai mai sauƙi ne. Amma da yake Allah yana magana da mushrikai, sai ya yi musu yadda hankalin suke ganewa. Ni ni ƙirƙiri halitta da ta mutu, ni koma yin wani irinta, to yin wani irinta ya fi sauƙi bisa ga a ce ka ƙaga. Yau ya an ce ka yi wani abu da wani ya taɓa yin iri ne, ka yi ka ɗinka wata hula da wani ya taɓa ɗinka irinta, in sai ka ɗinka irinta, kaga yadda ake ɗinkawa. In aka ce ka yi wata mota da wani ya taɓa yin irinta, in kai injiniya ne sai ka yi a gwada maka ita ka yi. An kai injiniya ne mai gini, kaga wani ya yi gini, ka koma yin wani irin gini, ba wahala yake da shi ba irin wannan. Amma abin da ya fi wahala shine a ce ka yi wani abu da baka taɓa gani ba, ba a taɓa yi ba kafin kai. To Allah shi komai sauƙi yake da shi, amma sai ya ce to yin abu bayan an yi shi na farko a koma yi ne, tadda mutane bayan an halicce su da farko ya fi sauƙi. Ai yin su da farko babu su, wanda ya yi su da farko babu su, shi zai iya tadda su bayan sun mutu. Sai Allah ya ce inna dhalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne ga Allah, ba wahala bace ga Allah ya kagi halitta sannan ya koma maimaita ta, ya koma yin ta, ya koma tadda ita. Sai Allah ya ce qul siru fil ardi fanzuru. Allah ya ce ka ce musu, Annabi Ibrahim ya ce, Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ka ce musu ku yi tafiya cikin bayan ƙasa, fanzuru, ku yi duba, kaifa ba da al-khalqa, ta yaya Allah ya fari halitta. Ku kiyaye wannan ayar da ayar ta wuce, kusan duk ma'anar su ɗaya.
Thumma yunshi'un nash'atal akhirah, sannan Allah zai koma tada wata halitta ta daban. Wannan nash'atul akhirah lahira ake nufi. Kun ga can kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu, wannan duniya ake nufi. Allah yayi halitta, yayi dan adam, dan adam ya mutu, an yi wani dan adam ya mamaye bayanai. Allah yayi dabba, dabba ta mutu, an yi wani dabba ta mamaye. Allah ya fidda tsiro, tsiron ya bushe, Allah ya koma wani fidda wani tsiro bayanai. Yayi kama da tashin alkiyama. Sai ne Allah ya ce qul siru fil ardi, ku yi tafiya bayan ƙasa, fanzuru kaifa ba da al-khalq, sai ku yi kallo taya Allah ya kage halittu. Kun ga kaga halittu ne nan, waccan aya kaga halittu ne, kuma an ce ku kalla, can an ce ku kalla, amma bambanci shine wacce aya ta farko cewa yi awalam yarau, shin ba su gani? Da duk inda kake zaune ka diba sai kaga alamar da ke nuna Allah ɗaya ne, sai kaga alamar da ke nuna Allah yayi halitta. In ka diba zaka ga sama inda kake, zaka ga ƙasa, zaka ga kanka, wa fi anfusikum afala tubsirun, kanka ma in ka diba ya isa kaga aya ne. To amma Larabawa suna cewa kathratul misasi tumitul ihsas. In kana kallon abu ɗaya ko da yaushe sai ya mantar da kai daɗin shi, sai ya mantar da kai cewa aya ne. Don haka sai Allah ya ce qul siru fil ardi, to yanzu ku bar na unguwarku, ku bar na garin ku, yi tafiya bayan ƙasa. Idan kana a gari kana zaune kana ta ganin ayoyin Allah, baka ganin ayoyi ne, mantawa kake yi yau da gobe. Amma in ka je wani gari kaga wata halitta ta daban, in ka je kaga wasu dabbobi daban, kaga wasu namun daji, kaga yadda Allah, sai ka abin ya maka mamaki, ya baka mamaki. Zai yi wanda a can tare da su shi kuma yau da gobe ya sa ba su tuna mai Allah, amma da zai zo kai kuma ya ga irin nagarin ku sai su tuna mai Allah. Don shi tunda Allah ya ce awalam yarau, shin ba su gani abin da a kusa da su? Aya ta gaba sai ya ce qul siru fil ardi, kace su yi tafiya bayan ƙasa, domin shi zai sa su ga wasu sabbi, su ga wasu abubuwa. Don haka duk mai tafiya, mutumin da yake tafiya ya hau jirgin sama, in jirgin sama ya tashi ya diba ta window, ya ga gidaje, ya ga waye, sai ya tuna mai da ikon Allah. Yanzu Allah ya san duk wanda a ciki, ya san duk abin da ake cikin gidajen nan, ya san ƙwarin da a ciki da dabbobin da a ciki. Allah ya san tsuntsayen da a ciki, a bidaji babu kowa, a keta ta teku, Allah ya san abubuwan da a cikin tekun, ya san masu rai da marasa rai, kuma dukkaninsu shi suke kira. Yas'aluhu man fis samawati wal ard, wanda a sama da wanda a ƙasa, kowa Allah yake kira in ya shiga matsala. Don haka kana cikin gidanka, kana cikin matsala, ka kira Allah. In ka fesa maganin sauro, sauro ya ji bala'i, ya kira Allah shi ma. In ƙwari ka sa su ma su kira Allah. Ana nan ana ta kiran Allah, don kakka yadda ya kasance gidanka ƙwari da a ciki da kowa na kiran Allah, kai ɗaya baka kiran Allah, sai ya kasance kai ɗaya ne a baka sallah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kana zamne a cikin gida da ƙwari da dabbobi da gina da komai suna ta ambaton Allah, suna tasbihi, banda kai, kai ɗaya ne a baka tasbihi. Don haka wannan yana sa kai ma ka zan ya an ƙara maka ƙarfin gwiwa wajen yin tasbihi. Sai Allah ya ce wa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, sannan Allah shike koma da wata halitta bayan mu mun mutu mun shiga kabari, zai koma ta da mu, a tada kowa domin a yi hisabi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah akan komai mai iko ne. To tunda thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, Allah shike koma tada halitta. In ya tada halitta, mi za a yi halan? Sai Allah ya ce yu'adhibu man yasha'u, in ya tada halitta zai azabtar da wanda ya ga dama ne, wa yarhamu man yasha'u, sai yayi rahama ga wanda ya ga dama. Muna roƙo Allah ya sa mu cikin wanda zai wa rahama. Allah ya kaddare mu ba mu cikin wanda za a azabtar suwa. Allah ya sa wuta ba za ta taɓe mu ba. Allah ya sa mu inuwa shirar da babu inuwa sai tashi. Duk abin da mutum ya yi duniya na jin daɗi ko na samun ɗaukaka ko muƙami ko bauta, in ya tahi lahira ya shiga wuta, ba ta yi amfani ba. Duk wahalar da mutum ya yi, duk damuwar da mutum ya shiga duniya, idan Allah ya tsayar da shi daga wuta ya sa shi aljanna, wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda Allah ya nesantar daga wuta ya shiga aljanna, to shi ya samu babban rabo. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da mutumin da ya fi kowa wahala a nan duniya ranar alkiyama, sai a sa shi cikin aljanna, a tsoma shi, a tambaye shi, ka taba wahala? Ya ce bai taba wahala ba kaddo. A zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi duniya, yan sa shi cikin wuta, a fidda shi, a ce ka taɓa jin daɗi? Ya ce bai taɓa jin daɗi ba kaddo. Saboda me? Saboda rayuwar duniya mata'un, jin daɗi ne na lokaci ɗaya, kamar loma ɗaya ne, abu ne wanda ake haɗewa. Don haka Allah ya ce idan ya tadda mutane ranar lahira, yu'adhibu man yasha'u, ya azabtar da wanda ya ga dama, wa yarhamu man yasha'u, yawa Allah yawa wanda ya ga dama rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya azabtar da kowa yayi mai adalci. Don shi Ahlus sunna ba a roƙon Allah Allah ya muna adalci. Kakka yadda ka roƙi Allah ya maka adalci, sai da ce Allah ya muna rahama. Duk wanda ka gani wuta, Allah adalci yayi mai.
In Allah zai wa mutane adalci, sai ya jefa su wuta, amma in zai musu rahama, sai ya jefa su aljanna. Don Allah babu zalunci a aiki ne. Dan wuta shi an kawa adalci, dan aljanna shi aka wa rahama. Don haka ba a roƙon Allah ya muna adalci, sai da ce Allah ya muna rahama. Domin in za a yi maka adalci, za a ce ka biya ido ɗaya da aka yi ma, za a ce ka biya iska da kake shaƙa, ka biya lafiya da aka baka, ka biya kaza. Duk a sa ibada ka auna ta, ba za ta biya ido ɗaya ba. Don haka an biyo ka amfani da kai da ido ɗayan, da hanci da ka shaƙe iska, da baki da ka ci abinci, da hannuwa da kai ɗauka abubuwa, da ƙafa da kai zuwa wurare. Kaga an biyo ka bashi mai yawa, sai a azabtar da kai. Amma in Allah ya maka rahama, sai ya kasance rahama Allah ta saka shiga aljanna. Shine yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u wa ilaihi tuqlabuna. Gare shi za ku juyo ku koma. Duk inda ka tafi kai ta gudu, wata ran zaka juyo ka dawo inda Allah, sai Allah ya tadda kai. Da wanda ya tafi da jirgi, da wanda ya tafi da mota, da wanda ya fuskanci gabas, wani ya fuskanci yamma, to duk kare ta akai, ilaihi tuqlabuna wa ilaihi tuqlabuna, kuma zuwa ga Allah za ku fuskanto, ku juyo ku dawo zuwa gare shi. Sai Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ardi. Ba karanta ta.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا وكذبوا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي، أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Sai Annabi Ibrahim ya ci gaba da ce musu wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama'i. Ku fa ba ku iya gazar da Allah, ba ku iya gajiyar da Allah a cikin ƙasa ko cikin sama, a cikin sama ko cikin ƙasa ba ku iya gajiyar da Allah. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce wannan ayat lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce sama, abin da ake nufi shine sama irin wadda ake gani ta duwatsu. Yanzu kuma abin da ya ƙunshi jiragen sama da abin da ake shiga cikin sararin samaniya, saboda ba waccan sama ake nufi ba, waccan sama rufaffa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi da malaika Jibril, sai da aka tambaye su wane ne, wa aka an aiko mai, kai da wane an aiko mai, sannan aka bari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Don haka yau sai mu ce ba za ku iya gajiyar da Allah ba, ba za ku iya gagarar Allah ba. Kuna cikin jirgin ƙasa ne ko kuna cikin jirgin sama ne, ko kuna cikin ruwa ne ko kuna bisa tudu ne, duk inda kuke, ko ina ka tafi sama ko cikin wata kakkai ko cikin mi kakkai, ba za ka gajiyar da Allah ba, kuma bai zai zan ka tsere ma Allah ba. Allah ya ne maka da baibiya ne, wanda ya yi ma wani abin da yake so ya kama da baibiya, ya yi gudu nan, ya je nan, ya kawo nan, da ya ja da baibiya kama shi zai yi. Walillahi almasalul ala. Bale Allah da bai buƙatar sai ya sa maka wani abu da inda bai sa maka wannan abin ba za ka kubce mai. Don haka wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, ku ba ku kasance masu iya gajiyar da Allah ba, masu gagara Allah ba a ƙasa, wala fis sama'i ko a sama. Duk inda kuka shiga ba ku gagara Allah. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani majibinci, ba ku da wani mai nasartar da ku, wani mai taimakon ku koma bayan Allah. Wanda ya gane haka ya huta. Allah shine babban majibincinka. Kakka yadda ka saba da Allah domin ka faranta ma wani mai gidanka rai, domin ka faranta ma matarka rai, domin ka faranta ma ƴaƴanka rai, domin ka faranta ma babanka rai, domin ka faranta ma abokinka rai. Domin baka da wani majibinci, baka da wani mai nasartar da kai, baka da wani mai taimako kuma bayan Allah. In Allah ya taimake ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gyara tsakanin da Allah, sai Allah ya gyara tsakanin da mutane. Duk wanda ya ɓata tsakanin da Allah domin ya gyara tsakanin da mutane, sai Allah ya lalata tsakanin da mutanen. Mutane da yawa suna son yabon mutane sai su mance da Allah. Abin da ya kamata su yi na ƙwarai sai su ƙi, domin suna son su yi abin da mutane ke yabon su. Sai Allah ya musu talala, bayan ɗan lokaci kaɗan sai Allah ya haɗa su da mutanen, sai a ji su da su da mutane yau suna faɗa. Amma duk wanda ya san cewa bai da wani majibinci koma bayan Allah, bai da wani mai nasarta suwa koma bayan Allah, sai ya kasance ya fita daga irin wannan tarko. Allah ya ce wallazina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi. Annabi Ibrahim ya ci gaba da gaya mutane ne cewa duk wanda ya kafirce da ayoyin Allah, ya kafirce da haɗuwa da shi, yayi musun yana haɗuwa da Allah, ulaika ya isu min rahmati, wannan sun yanke tsammani daga rahamata, wannan ba za su samu rahamata ba. Yanke tsammani da haɗuwa da Allah da kafirce ma ayoyin Allah ba sai ka faɗi da baki ba, wani aiki ne ke nuna cewa bai yadda ana tashin alkiyama ba. In ka ga yadda wani ke zalunci, in ka ga yadda wani ke cin amana, Kuɗin da ya kamata a ce mutane sun sha ruwa, wani ya sace su ya tafi, ya san ranar lahira gara ɓarawo wanda ya tafi, kamar da Imam Shafi'i yake cewa, ya shiga a cikin kasuwa ya yankan aljihu da wanda ya sace kuɗin gwamnati. Domin yankan aljihu, in ka yanke aljihun mutum, zai iya yiwuwa in ya zo rasuwa ko ya shiga wata musiba sai ya ce na yafe ma duk wanda nake da haƙƙi ga yau duniya, na yafe mai. Amma in ka sace kuɗin ruwan local government ɗaya, bai yiwuwa duk local government ɗaya kowa ya ce ya yafe ma. Don haka akwai matsala kenan. In ka sace kuɗin jiha ɗaya na ya kamata a yi ruwa, ya kamata mutane a samar da ruwan sha. In ka sace kuɗin ƙasa ɗaya da ya kamata a samar da ruwan sha, in ka sace kuɗin ƙasa ɗaya da ya kamata a samar da lantarki, ka sace kuɗin ƙasa ɗaya da ya kamata a samar da security, a samar da zaman lafiya, kaga ka ɗauki alhakin mutane da yawa, kuma wannan aikin naka ya nuna cewa baka ma yadda ana haɗuwa da Allah ba. To wanda yake haka, ula'ika ya isu min rahmati, wa'annan su suka yanke tsammani daga rahamata. Wallazina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati wa ulaika lahum azabun alim. Kuma wa'annan su suke da azaba mai raɗaɗi. Akan kauli mafi inganci, Annabi Ibrahim ne ke wa mutane ne wa'azi har zuwa nan. Yana gama wa'azi haka, miya auku? Bismillah.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Bayan ya gama musu wannan dogon wa'azi, babu ansar da za su bashi. Fama kana jawaba qaumihi, ba abin da ya kasance jawabin mutane ya ansar da suka bashi, illa an qalu tuluhu, cewa dai suka yi suka rabu gida biyu, wasu suka ce ku kashe shi, au harriquhu, wasu suka ce ku ƙone shi da wuta. Kuma mazhaban masu cewa ƙone shi da wuta ta rinjaya. Sai Allah ce fa anjahu Allahu minan nari, sai Allah ya tsarsar da shi daga wuta. Allah ya tsarsar da Annabi Ibrahim daga wuta. Yanzu kamar yadda gaya muku, tsakanin Annabi Nuhu, ba Annabi Ibrahim ne bayan Annabi Nuhu ba, akwai annabawa. Cikin kauli mafi inganci akwai Annabi Shu'aibu. Zamu zo mu karanta kissar Annabi Shu'aibu daga baya. Amma da Allah ya tashi sai ya fara kawo kissar Annabi Nuhu, sannan sai ya biyo ta da kissar Annabi Ibrahim, sannan aka bar kissar Annabi Shu'aibu sai baya. Saboda me? Saboda Allah ya tsarsar da Annabi Nuhu daga ruwa, Allah ya tsarsar da Annabi Ibrahim daga wuta. Sai Allah ya nuna maka wanda ya tsarsar da wannan daga ruwa, ya tsarsar da wannan daga wuta, to komai yana iya yi. Wuta da ruwa su ne kishiyoyin juna. Don haka wasu malamai suka ce don shi ne Allah sai kawo kissa Annabi Ibrahim bayan ta Annabi Nuhu, ba tsaya aka biyo yadda aka saba biyowa ba a faɗi annabawan da suka kasance tsakanin su. Can daga baya za a kawo muna Adawa da Samudawa, duk za a kawo su daga baya, wanda ke dukkanin su suna kafin Annabi Ibrahim ne. Wannan shine kamanceceniya tsakanin kisoshin guda biyu da Allah ya tsasar da Annabi Nuhu daga ruwa, haka sai Allah ya ce fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya tsarsar da Annabi Ibrahim daga wuta. Inna fi zalika laayatin, lalle cikin wannan abu akwai ayoyi, ba aya ɗaya ba, akwai mu'jiza da ke nuna ta Allah ya sa wuta. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ce muka ce ma wuta ki koma sanyi, ki koma aminci ga Annabi Ibrahim. Ciki cewa duk suka yi ƙoƙarin su yi mai makirci, Allah ya tsarsar da shi daga makircin su. Cikin haka akwai ayoyi gare su, amma li qaumin yu'minuna, ga mutanen da ke imani. Su ko mutanen Annabi Ibrahim ba mutane ne da ke imani ba, don haka waɗannan ayoyin ba su amfane su ba, tunda ba mutane ne wanda zukatansu akwai imani ciki ba. Waqala kuma wannan aya, wannan ya nuna cewa wanda baya da abin fada ke fada, ko wanda baya da abin fada ke fada, wanda baya da hujja shike kaiwa zuwa fada. Babu abin da za su gaya mai, uktuluhu aw hariquhu, ku kashe shi ko ku ƙone shi daga wuta.
Saboda ko a kashe ko a ƙone da wuta. Wanda ke da abin faɗi hujja yake yi, dalili ake bai, babu buƙatar tadda jijiyar wuya, babu buƙatar sai an yi faɗa, babu buƙatar sai an yi zage-zage, babu buƙatar sai an yi ƙone-ƙone, babu buƙatar sai an yi buge-buge. Kawai abin nan naka idan akwai hujja ka faɗi. Don shi annabawan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya ƙagi yaƙi da farko da kai ne, sai dai a kawo mai hari ya kare. In ma zai je wajen yaƙin da kai ne, sai ya je ya kira mutane zuwa ga tauhidi, ya kira mutane zuwa ga in ba su yarda da tauhidi ba su biya jizya. Sai in sun ki biyan jizya ne, to yanzu suna son banza, suna son su yi amfani da abin da masu biyan zakka, abin da masu imani suka yi suka bayar, to sai a ce to yanzu za a yaƙe ku. Amma haka ɗaya annabi bai zuwa ya kai hari ga mutane, a kai musu hari da sunan jihadi, sai an bi matakai. Saboda mai? Saboda ba addinin faɗa ba ne, ba addinin tashin hankali ba ne. Mafi yawan yaƙoƙan annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yaƙin Badar, kamar yaƙin Uhudu, kamar Gazwatul Ahzab, dukkaninsu kawo mai hari ake, sannan sai ya tafi wajen ramawa, ya tafi wajen kare kai ne. Fatahu Makka ma haka aka yi, kare kai ne ya tafi. Ya tafi ya kare kai ne daga mutanen da suke kawo mai hari, sun kawo mai Badar, sun kawo mai Uhudu, sun kawo mai Ahzab. Yanzu bari ya je ya lalata inda ake kawo yaƙin, ya karya su, ya kasance ba su da ƙarfin kawo mai yaƙi. Haka abubuwa suke tafiya. Don haka mai abin faɗa baya faɗa, mai hujja baya tafiya zuwa zagi, baya tafiya zuwa duka, baya tafiya zuwa ƙone-ƙone. Wannan ba hali ba ne da aka san Ahlus sunna da shi, ba hali ba ne wanda aka san musulmi da shi. Mafi yawa inda kaga an tashi faɗa ana ƙone-ƙone, in ka bincika ba musulmi suka tashi faɗan suna ƙone-ƙone ba, domin addinin musulunci bai koya a tashi faɗa da ƙone-ƙone ba. Wa qala, sai Annabi Ibrahim ya ci gaba da ce musu bayan sun ce za su ƙone shi, ya ce musu inna mattakhastum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Ku sani fa ku riki gumaka ne kawai tsakaninku. Inna mattakhastum min dunillahi, ku sani kawai kun riki wasu abubuwa ne koma bayan Allah, kuka riki awthanan gumaka, mawaddata bainakum, domin wata soyayya da a tsakaninku, fil hayatid dunya, akan a nan rayuwar duniya. Mushrikan Makka da mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Hudu da Annabi Salih, duk mutanen da suka yi bautar gunki, duk mutanen da suka bauta ma wani abu, bautar wani abu, addini ɗaya yana sa wata soyayya ne tsakani. Addini ɗaya yana sa soyayya ne, kowane irin addini, mutanen da ke biya addini ɗaya, mutanen da ke bauta ma gunki, akwai soyayya tsakanin su ta bautar gunki. Shine wannan inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum. Kun riƙi gumaka ne kuna bauta mu saboda wani soyayya da a tsakaninku nan duniya. Mi suka cewa? Qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtaduna. Abin da yasa muke bauta wa'annan gumaka, iyayenmu muka iske suna bautar su, son da muke wa iyayenmu yasa mu ma muke bautar su, tunda mun iske suna bautar su kawai shine dalilin mu, shine hujjar mu. Ba mun san suna amfani ba ne ko suna bautawa. Don shi Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin.
يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Masu soyayya da junansu wannan ranar sashen su da sashe zai koma makiya sai wanda suka yi akan tsoron Allah. Don haka kun ga kowane addini kake, wannan addinin yana kawo soyayya tsakanin ma'abuta shi. Amma duk wani addini, duk wata hanya da ba musulunci ba, da ka so wani akan ta domin kuna haɗuwa wajen bautar gunki kaza, ko kuna haɗuwa wajen cewa Allah biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, wannan ya samu ku danƙon soyayya. To ranar lahira za ku tashi makiya, ba soyayya za ta tsaya ba. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun. Wanda suka yi soyayya wannan yinin sashen su da sashe zai zama makiya, face wanda suka yi akan tsoron Allah. A yau waɗanda ba su da addini in suka ce me fa'ida addini, yana ɗaya daga cikin manyan tambayoyi da ake yau. Me fa'ida addini? Mutumin da bai san addini ba, ko gaba gare ni wani yayi wannan tambayar, wata ta yi wannan tambayar, ta yi wani babban professor na theology, na addini. Kusa akwai waɗanda suka karanta theology, addini suka karanta, ko wani irin addinai da yanayin addinai da sauransu. Suka yi mai tambaya, ba musulmi ba ne, amma na san shi. Suka ce tambayi professor ne babba. Ita ta taso ta iske gidansu, ta ce shekara ta 21, ta taso ta iske gidansu ana addini Kiristanci ga alama, kila Yahudawa ne, kila Kiristoci, ba dai musulmai ba ne. Ta ce amma ita yanzu ta taso ba ta addinin kowa, ba ta biya kowa. Tambayar da take so ta yi, me fa'idar addini a 21st century da muke ciki yanzu?
Ta ce kowa ya san fa'idar science, kowa ya san fa'idar science. Ana MRI, ana CT scan, kowa ya gani. Baka da lafiya a je, mace ba ta haihuwa a tsage cikin ta a fidda ciki, kana cuta a tsage a fitar. Kowa ya ga fa'idar technology. Zaka tashi daga Najeriya zuwa Dubai awa 6, daga Najeriya zuwa Saudiya awa 6, zaka tashi daga Najeriya zuwa Ingila awa 6, zaka tashi daga kaza zuwa kaza, zaka tashi daga Sokoto zuwa Abuja da babu da. Kowa ya ga fa'idar technology. Zaka ɗauki wayar ka ka kira wani da an wani gari ku yi magana da shi. Wannan duk fa'ida. Shi addini mai fa'ida ta yi? Irin wannan wani irin ansa zaka bata? Kakka ce mata sai an ji lahira, don bata yadda da take magana ba, bata yadda da take magana haka ba. Abin tana magana su madiyun ne, materialist ne, suna baya abin da ake gani yanzu. Ga fa'idar science, kowa yana gani a asibitota da komai. Ga fa'idar technology cikin aljihun kowa yana gani. Ga fa'idar kowa yana gani. To shi addini mai fa'ida ta yi? Kuma ba ta ce addinin Musulunci ba, addinai gaba ɗaya. Professor nan cikin ansar da ya bata shine ya ce mata fa'idar addini shine yanzu identity a 21st century. Addini yana sa yanzu duk wanda a wurin nan musulmi ne. In ka tafi kasuwar Sokoto za ka samu mutane haka da yawa, amma ba duk musulmi ne ba. Kun fahimta ko? Nan ɗaya duk abin da ya haɗa ku shine musulunci da za a karanta Qur'ani. To wannan identity yanzu aka in ka runtse idon ka aka ɗauke ka ka jefa ka China, baka taba zuwa China, baka ganka China, baka san za ka yi, baka da guzurin komai. Ina za ka fara nema? Masallaci. In Kirista ne, coci zai fara nema. Kaga a nan duniya addini yayi amfanin identity, shine mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Haka mutanen kowane addini suke. Abu na farko da addini yake fa'idanta a duniya shine ya samu maka identity duk inda ka tafi. Yanzu duk musulmin duniya suna azumi. Yanzu da muke gaba ɗaya suna azumi gaba ɗaya. Akwai wani abu da za a yi su ji duk ya shafe su. Akwai in ka tafi su za ka fara nema. In ka tafi yanzu ka runtse idon ka ka wayi gari China ko Singapore, ka wayi gari South Africa, ko ka wayi gari America, ka shiga masallaci, ba a koya ma sallah. Raka'an nan huɗu da ake, in liman yana tsaye in ya ce Allahu akbar, ruku'i ne zai ba sujuda ba ne. Haka ake duk duniya. Wata akwai wani abu da ya haɗa ku duk duniya. In ku gama azhar, sallar da za a yi bayan azhar la'asar a sunanta, ko ina duk duniya haka ne. In ku gama magariba, duk wanda za a yi sunanta isha'i. A magariba ya yi raka'a biyu bayyane, ta uku ba za a ba da kai ba, a sace ne za a yin ta. Ya ce ka shiga ka ba da sallah duk duniya, to haka ne za a yi, za a ba da, za a yi waye inda ya iya sallah. Wani mutum mun ta taba cewa ya ba mu sallah, ashe shi bai yana da gemu sosai, gemu. A Ingila ne, a London ne, ya ce mai da aka zo sallah, ce ba da sallah, sai ya shiga ba da sallah, sai ya juyo yana taba gemu ne, ya ce bai taba ba, but I'll give it a try today. Ya ce wala ni ya dawo ya ce, ah, he will give it a try, yau da zai fara kaza kaza. Sai yana haka, yana kada kai, yana kada kai, yana maganganu, yana faɗin, yana nuna cewa abin da zai yi cikin sallah yana waye. Na sha baku labarin wanda wannan ba muhalli dai ba ne dai, wannan shine wanda zai cewa he will give it a try. To kai ma in ba he will give it a try ba, in dai ka saba, to duk inda aka je aka saka gaba ka ba da sallah azhar raka'a huɗu ne, duk inda aka ce ka ba da, to wannan shine abin da ke hada duk mutane masu addini. In Ramadan ya zo, azumi za a yadda ake azumi na haka ake azumi ko wace ƙasa. To wannan ba addinin Musulunci ba ɗaya, kowane addini mawaddata bainakum fil hayatid dunya, yana kawo soyayya. Don shi innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwan juna ne. To amma fa wannan soyayya fa ƙiyayya take kasancewa ranar lahira in ba ta mu'minai ba. Na san wane wurin tafsiri, na san wane makarantar addini, na san wane masallaci kaza, ina son wane saboda murya ce tana da daɗi, ya iya karatun Qur'ani, ina son wane domin yana koyar da ni addini, ina son wane domin muna haɗuwa da shi wajen karatun addini, ina son wane domin yana karatun addini gare ni. Wannan ita ɗaya soyayyar da take tabbata. Don shi Annabi Ibrahim ya ce musu inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Soyayyar da tsakanin ku ce, shi yasa yan abokinka ya je bautar gunki ka je, babanka yana zuwa bautar gunki ka ce kai ma za ka je. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din. Sannan ranar alqiyama sashen ku zai kafirce ma sashe, shine al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun. Ranar alkiyama ku ɗin nan da kuka bauta ma gumaka, sashen ku zai kafirce ma sashe. Wa yal'anu ba'dukum ba'dan, sashen ku ya la'anci sashe, ce kai ka iza ni wajen bautan nan. Mutum ya diba ce kai kai ta magana mai daɗi ka sani kafirce ma Allah, kai kai ta daɗin bakin ka yasa ya ce kuma inda ba ku bi ni ba da sai a yi ta zagi tsakani, ana ta la'antar juna, ana ta zagin juna. Wa ma'awakumun nar, kuma makomakku ita ce wuta. Wa ma lakum min nasirin, ba ku da masu taimakon ku, domin wa'annan gumakan ba su maji, A duniya ba su ji ku ba, a lahira ba su ji ku. Ku ɗaya ku kuka bauta su a nan duniya da kanku, ranar lahira ku yi ta faɗa, su ba su ma ji abin da kuke ba, don ba su da rai, ba su ji abin da kuke faɗi. Kaga makoma ta munana a ce abin da ka bauta ma ga yanan baya iya taimakonka. Don shi wasu da yawa a baya a lokacin jahiliya suka sare gumakansu, da ya zo ya iske gunki ne, tsuntsu ya yi mai fitsari, ya yi mai kashi, ya ce kai da baka iya kare kanka daga wannan kashi da fitsari, kai za ka kare ni? To kaga iyaka mummunan makoma a ce sai ranar lahira ne ya yi tsaye. Da tsuntsu ya zo, da ka zo bauta ta jiya bai ce ma ƙala ba, ka yi bautar ka tafiyarka. Tsuntsu ya zo ya mai kashi, bai ce mai ƙala ba, ya tafiya ta yi. Yau ka dawo ka mai magana bai ansa ka ba, to za ka gane ko lahira in kai mai ba zai ansa ka ba, domin ba zai iya ansa ka ba, domin ba shi ya sa ka ba, kuma baya da rai wanda yake iya jin abin da kake faɗi. Sai Allah ya ce mai bayan an yi haka, an ci a ƙone Annabi Ibrahim, sai miya auku? Fa amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ce fa amana lahu Lut. Da aka yi haka sai Annabi Lut ya yi imani da shi. Annabi Lut yana cikin mutane Annabi Ibrahim wanda Annabi Ibrahim ke wa wa'azi, kuma ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, kakansu ɗaya da Annabi Ibrahim, ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Don haka yana jin Annabi Ibrahim ya yi wannan wa'azi, yana jin an sa shi wuta bata kama shi ba, sai shi an na farko da ya imani da shi. Kuma duk cikin mutane ne shi ɗaya ya yi imani da shi sai Sara, su biyu kawai, daga shi sai mata ta yi. Amma abin sa ba ambace ta nan ba domin ana faɗin mutane ne. Laraba in suna faɗin alƙawm, mutanen mutum ba su sa mata cikin alƙawm. Don shi siyakin Qur'ani a nan sai ya dakata ga Annabi Lutu. Fa amana lahu Lut, sai Annabi Lutu yayi imani da Annabi Ibrahim. Wa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi. Kun ga albarkar da'awa Annabi Ibrahim, ya zo yana wa'azi, wani ya musulunta, wanda ya musulunta shi ma ai mai annabi. Annabi Lutu shi ma annabi ne, ga shi ma ai mai annabi akan kuma ya musulunta ne ƙarƙashin Annabi Ibrahim. Wa qala inni muhajirun ila rabbi, sai ya ce ni zan yi hijira zuwa ga ubangiji na. Wa ya ce zan yi hijira zuwa ga ubangiji na? Wasu malamai suka ce Annabi Lutu, saboda shine ad-damiru ya'udu ila aqrabi mazkur, washan damiri yana komawa ga wanda aka ambata na kusa. Yanzu aka ambata na kusa kan a ce inni lamir Annabi Lutu ko? Fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun. Akwai hadisi da bai inganta ba da haka, cewa lokacin da aka ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Uthman bin Affan ya yi hijira da matar shi Ruqayya zuwa Habasha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine na farko da yayi hijira da iyalai ne cikin wannan al'umma. Annabi Lutu shine na farko da yayi hijira da iyalai ne, sai Uthman bin Affan cikin wannan al'umma. Amma wannan hadisin bai inganta ba. Don haka wasu malamai suka ce wa qala inni muhajirun ila rabbi yana komawa ne ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yayi hijira, kuma hadisi ya inganta da haka. Imam Abu Dawud ya fidda wannan hadisin a cikin Kitabul Jihad. Imam Abu Dawud ce babu ma jaa fi sukuna Sham, babi mai magana game da zama a Sham, a ƙasar Sham, da irin albarkar da a ƙasar Sham. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ubaydullah bin Umar qala haddathana Mu'adh ibn Hisham qala haddathani Qatada an Shahr bin Haushab an Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma qala. Wane ne Shahr bin Haushab? Wane ne Shahr bin Haushab? Shahr bin Haushab ya ta wuce mu a karatun Abu Dawud, ko yana da hadisi a Muslim ma. Shahr bin Haushab, Shahr bin Haushab, na'am. Shahr bin Haushab mun san mutumin Sham ne. Yana saduqun ne, mutumin Sham ne, kuma ya rito cewa ga tabi'a, yana da kurakurai a hadisi, yana da wasu auham. In ya rawaito hadisi shi kadai ana karɓa, amma in ya saba ma hadisi, na ta baku misalin hadisin da ya rawaito ya saba. Hadisin ziyara, hadisin ziyarar masallatai, yadda hadisi yake la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Shahr bin Haushab rawaito shi la tushaddu rihalu ila masjidin yubtaga fihi wajh Allah illa ila thalathati masajid. Shi ya kawo cewa la tushaddu rihalu ila masjidin. Akan fasara hadisi ne Sai ya koma cewa ba a niƙa gari a tafi wani masallaci sai masallatai guda uku. Amma kenan mutum zai iya niƙa gari ya tafi wajen wani dutse na Ɗuri Saina ko wajen kabarin wani wali. Amma da riwaya ta a nan da'ifiya ce, saboda me? Saboda ya saba ma manyan-manyan fiqat da suka rawaito hadisin la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Amma nan riwaya ta ingantatta ce domin babu wanda ya saba mai. Shahr bin Haushab ya rawaito daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma qala, ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqulu satakunu hijratun ba'da hijra. Mutane za su dinga hijira bayan hijira. Annabi Ibrahim shi wanda ya fara hijira. Gaba ɗaya hijira aiki saboda Allah Annabi Ibrahim ya fara ta. Ga wannan aya Allah ya ce wa qala inni muhajirun ila rabbi. Yayi hijira ne zuwa Sham, kamar yadda wannan hadisin zai bayyana muna. Yanhazu ahlul ardi alzamahum muhajiran Ibrahim. A mutane za su dinga tafiya suna hijira, Allah ya lazibtar da su su dinga hijira zuwa ga inda Annabi Ibrahim ya yi hijira, shine Sham. Wa yabqa fil ardi shiraru ahliha, sai zance a ƙasa in ba Sham ba mafi sharrin mutane ɗaya za su kasance a baya. Dama hijira shine kamar inda baka iya bauta ma Allah zuwa inda kake bauta ma Allah, inda kake iya bauta ma Allah. To za a kai duniyar nan a kasance babu inda ake iya bauta ma Allah da gaskiya sai Sham. An ce Sham yau ita ce ina? Ita ce Syria, ita ce Palestine, ita ce wani yanki na Israel, wani yanki shine Sham. Cikin falalatai za a kai lokacin da can ɗaya adda bayan Allah masu bautar Allah, sai mutane su dinga yin hijira zuwa can, sai kasance duk bayan duniya mafi sharrin mutane a bayan duniya. Talfizuhumul ard, ƙasa tana la'antar su, tana korar su. Wa taqdhuruhum nafsu rahma, sai Allah mai rahama ya kasance shi ma yana kyamar su. Duk inda kake duniya a wannan lokaci in ba Sham kake ba, Allah yana kyamarka. Sai annabi sun ce wa tahshuruhumun naru ma'al qiradati wal khanazir, sai wuta ta kora su, in wutar da za ta kora mutane ƙarshen duniya ta kora su tare da birai da aladu, dole su ma su tafi Sham. Watan Sham ɗin ko ka tafi don Allah, don kana son Allah da manzo ne ka yi hijira zuwa Sham a ƙarshen duniya, ko kuma daga baya in an ba ashrarun nasi bayan ƙasa sai wuta ta zo ta kora su har zuwa Sham. Haka wannan hadisin ya tabbatar da cewa Annabi Ibrahim ya yi hijira. Annabi sassa ya ce sai Allah ya kora su zuwa inda Annabi Ibrahim ya yi hijira, shine Sham. Don haka da ya ce wa qala inni muhajirun ila rabbi, da ya ce ni zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na, to wanda ya ce haka shine Annabi Ibrahim. Innahu huwal azizul Hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne, mai hukunci ne. Sai Allah ya ce da yayi haka, wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub, da yabban mutane ne sai muka bashi ishaqa wa Yaquba, mun kuma muka bashi kyautar 'ya'ya. Ya haifi Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya haifan mai Annabi Yaqub. Waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata, wannan wata kamanceceniya tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim. Waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata, sai muka sanya annabta cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Jiya mun ce duk wanda ya zo bayan ƙasa, bayan Annabi Ibrahim, to bayan Annabi Nuhu jika Annabi Nuhu ne. Annabi Nuhu shine uban kowa, ta hanyar Annabi Nuhu kowa ya fito. To shi kuma Annabi Ibrahim ta hanyar shi duk annabawan da suka zo bayan shi ta hanyar shi suka zo. Wannan shi aka mancece ne don shi aka kawo kissa Annabi Ibrahim bayan kissa Annabi Nuhu. Shi Annabi Nuhu duk wanda ya zo baya, annabawa da sahabbansu da waɗanda suka bi su da waɗanda suka kangare musu, duk wata rai ta zo ne ta hanyar Annabi Nuhu bayan shi. Don haka annabawa suna ciki. Shi kuma Annabi Ibrahim bayan an aiko shi, duk annabawan da aka aiko to cikin zuri'a shi ne. Jikokin Annabi Ishaq ne suka yi ta annabci, dama Annabi Ishaq da Annabi Isma'il yake da shi. Jikokin Annabi Ishaq suka yi ta annabci, aka yi ta samun Annabi Dawud da Annabi Sulaiman da Annabi Zakariya da Yahya da Annabi Musa da Annabi Isa, dukkanin su jikokin Annabi Ishaq ne. Shi kuma Annabi Isma'il shi ma annabi ne, a cikin tsatson shi aka samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Baka waje anna fi dhurriyyatihi nubuwata, wanda ya hijira, wanda ya ba abin da Allah baya so zuwa abin da Allah yake so, wanda ya bar wasu jama'a da suke sa shi sabon Allah, ya je inda wasu jama'a da ba sa shi sabon Allah, shi ma ya hijira, Allah zai ba shi kyauta. Cikin abin da ke sa a samu kyautar haihuwa akwai kaban mutanen da kuke sabon Allah tare da su saboda Allah, ka koma ga na Allah, sai Allah ya baka kyautar haihuwa. Ga haka Allah ya wa Annabi Ibrahim alaihi salam, da ya hijira ya ban mutane ne, sai Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub, sai muka bashi kyautar Ishaqa wa Yaquba, muka bashi kyautar Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata, sai muka sanya annabta a cikin zuriya ce. Duk annabin da ya zo Ya zo ne jika Annabi Ibrahim ne. Wal kitaba, kuma duk littafin da aka sauka su ya zo ya koyar da addinin Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim duk addinin shi kadai shine, Annabi Ibrahim shine mutum wanda aka fi girmamawa bisa ga kowane mutum bayan ƙasa. Shine mutumin da ya fi kowaɗanne mutane mabiya bayan ƙasa, Annabi Ibrahim. Domin duk mabiyan Annabi sallallahu alaihi mabiyan shi ne, mabiyan waɗanda suke tsaya addinin Kiristanci mabiyan shi ne, wanda suka tsaya addinin Yahudanci mabiyan shi ne, gaba ɗaya kowa yana iddi'a'in biyar shi ne. Don shi Annabi Allah subhanahu wataala ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan.
إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Dama addinai huɗu ke jayayya game da Annabi Ibrahim: addinin Musulunci, addinin Kiristanci, addinin Yahudanci da kuma mushrikan Makka. Sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasari ne ba, walakin kana hanifan musliman, sai dai mai tsayawa inda aka tsayar da shi ne kuma musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikina, bai kasance cikin mushrikai ba. Annabi Ibrahim shine wanda duk masu addinai, don shi ake musu Abrahamic faith, duk addinan Annabi Ibrahim, duk mai addini, to duk cikin masu addini babu wanda ake girmamawa kamar Annabi Ibrahim. Musulmi su girmama shi, Yahudawa su girmama shi, sannan Nasara su girmama shi. Duk littafin da aka sauka bayan Annabi Ibrahim ya zo ya koyar da millat Annabi Ibrahim ne. Sai dai wani littafi yana ƙara aiki ne an saukar da wani. Da aka saukar da Alƙur'ani, duk sauran littafan sun tsaya da aiki, yanzu ba su aiki, Ƙur'ani kaɗai, Ƙur'ani ɗaya ke biya. Sai Allah ya ce wa atainahu ajrahu fid dunya, mun ba shi ladar shi a duniya. Me ladar shi a duniya? Shine wannan abin da gaya muku na cewa shine mutumin da aka fi kowa bi a duniya da yawan mutane. Annabi Ibrahim suka fi duk mai musulmi yana biya Annabi Ibrahim. Duk musulmi da Kirista suna biya Annabi Isa, amma Kirista ba su biya Annabi Musa. Duk musulmi da Yahudawa suna biyar Annabi Musa, amma Yahudawa ba su biya Annabi Isa. Amma shi Annabi Ibrahim kowa yana iddi'a'in nashi ne, kowa yana iddi'a'in girmama shi yake. Don shi ma in za mu wa Annabi Musa lati sai mu ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Don ammi don Allah ya koya mana biyayya ga Annabi Ibrahim. Shi kadai Allah ya ce mu annabi mai koyi da shi. Thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikeen. Allah ya ce mun yi maka wahayi ka bi hanyar Annabi Ibrahima, kana mai kauce mashirka, kana tsayawa inda aka tsaye da kai. Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Haka a duniya Allah ya ba Annabi Ibrahim lisana sirqin, Allah ya bashi ambato na ƙwarai, kowa yana ambato ne, ambato ne na ƙwarai. In an je lahira fa, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma a lahira Annabi Ibrahim yana cikin managarta, yana cikin shugabanni na managarta. Wasu sun ce wannan alif da lam duk da ta zo a ta'arifi, amma tana nufin ta girma ce. Minas salihin, yana cikin manyan manyan salihai, yana cikin manyan manyan managarta Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ƙara haɗa mu da shi. Dama kullun salati muke mai, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Saboda Annabi Ibrahim aka wajabta abubuwa da yawa da muke na addinin mu na musulunci, muna yin su ne akan hanya Annabi Ibrahim. Cikin su akwai kaciya da aka ce mu yi, da mu da ma duk masu kaciya suna yi ne domin Annabi Ibrahim ya yi kaciya. Ciki akwai hajji da aka wajabta, gaba ɗaya hajji tunawa da Annabi Ibrahim ne. Shi ya gina Ka'aba, shi ya yi fara ɗawafin Ka'aba da ya gina ta, shi ya yi jifar jamra, aka ce mu yi jifar shaidan. Layya da ake nan, wanda ba su tafi hajji ba, layya Annabi Ibrahim ya fara yi. Abubuwa da yawa da aka sunnanta muna addinin mu na koyi da Annabi Ibrahim. Saboda me? Saboda ya yi hijira daga shine mutumin na farko da ya fara hijira. Ya yi hijira daga mutane ne ya je zuwa Sham. Ko kai yau kai hijira, Allah zai saka ma. Don shi babu abin da ya kai hijira falala. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da girman su da fallar su da ɗaukakar su, duk sun yi imani da shi. Amma duk cikin Qur'ani inda Allah ya tashi faɗi, sai ya ɓaci muhajirina sannan ya faɗi al-ansar. Saboda girman hijira babu waje ɗaya da aka fara faɗi al-ansar, ko da sunan su za a faɗin su ko da siffar su za a faɗi, sai an faɗi muhajirina sannan a faɗi al-ansar. Don haka kai ma hijira har yanzu tana nan. Annabi ya ce hijira tana nan, A bayan har ai tashin alkiyama, har rana ta fito daga inda take faɗuwa, akwai hijira. Yau in ka samu kanka inda ba a bari kai salloli guda biyar cikin jam'i, ya wajaba kai hijira, ka bar wannan ƙasa, ka bar wannan gari, ka je inda ake bari kai sallah biyar. In kana inda ba a bari kai karatun addini, in kana inda ba a bari kai azumi, in kana inda ba a bari ka bauta ma Allah, ya wajaba ka bar wannan gari zuwa wani gari. In kana cikin abokani da ke sa ka sabon Allah, kana cikin majalisar da ake kalle-kallen da ba su dace ba, kana cikin majalisar da ake maganganun da ba su dace ba, kai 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 musu wa'azi yadda Annabi Ibrahim yayi, ba su ansa ba, to sai kai hijira, ka bar wannan majalisa zuwa wata majalisa wadda yake ba a haka nan, ka bar wannan majalisa zuwa makaranta, ka bar wannan majalisa zuwa masallaci. Kai ma sai kai mamaki, Allah ya baka abubuwa da yawa wanda a can da babu su. Abinda ke sa a samu duniya da lahira shine hijira. Ka diba kaga asharatul mubashshiruna bil janna gaba ɗaya wanda suka hijira ne, gaba ɗaya babu al'ansar cikin su. Kaga menene wannan? Gaba ɗaya lahira ce, an ce an baka aljanna. Khalifai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu dukkanin su muhajirai ne. Khilafa da ake samu dukkanin su, kai da khilafa da aka samu da Banu Umayya da Banu Abbas, dukkanin su waɗanda suka hijira ne suka dawo. Duk da Banu Umayya sai daga baya bayan an yi fatahu Makka, amma dai dukkanin su waɗanda suka hijira ne suka dawo. Banu Abbas wani yake 'yan Makka ne suka hijira suka dawo. Haka hijira ita ke sa a samu duniya, ita ke sa a samu lahira. Annabi sallallahu alaihi khalifofi ne a nan duniya duk waɗanda suka hijira ne. Asharatul mubashshiruna bil janna duk waɗanda suka hijira ne. Qur'ani in zai ambato sai ya ambaci al-muhajiruna, sannan ya ambaci al-ansaru. Don ko kai yau ƙofar hijira buɗe take. Duk abin da ke sa ka samu Allah, ka yi hijira ka bar shi zuwa ga wanda ke sa ka bauta Allah. Allah ya karɓi hijiranmu, ya karɓi ibadunmu, ya sa mun yi ne saboda shi. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa, Allah ya dawwamar da zaman lafiya a wannan ƙasa, ya taimake mu, ya taimaki jami'an tsaro, ya ba su ikon yin aikin da aka ɗora musu. A nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai tambayoyi idan akwai wanda muke ansawa. Akwai? Guda ɗaya ko biyu? To. Ok, huɗu ko biyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah shi ƙara malam lafiya da tsoron Allah. Malam, tambaya ta, me hukuncin matafi a jirgin sama wanda sallah ta riske sa a jirgin?
Matafiya a jirgin sama da masu tafiya a mota da masu tafiya a jirgin ƙasa, duk hukuncin sallar su ɗaya, kuma da yawa mutane suke saɓawa. Misali, in za ka yi tafiya, abin da as-sunna shine idan za ka yi tafiya a ce daga Sokoto da jirgin sama, za ka yi tafiya, ka kai airport, ka bar gari, ka kai airport ka tafi, to sai ka yi sallah lokacin azahar ya yi, sai ka yi azahar da la'asar, ka yi azahar da la'asar a inda ka fara tafiya. Dama baka yi a gidanka. In gidanka ne za ka yi sallah, za ka cika ta, baka ƙasaru. In cikin gari ne baka ƙasaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zuwa Hajjatul Wada, sallar azhar da ya yi ta a masallaci ne raka'a huɗu yayi. Da ya je Muzdalifa yayi la'asar, sai yayi raka'a biyu yayi ƙasaru. Haka hukuncin mai tafiya, idan ka tashi kafin a yi tafiya sai ka yi azhar da la'asar. In ka yi azahar da la'asar sai ka kama tafiya, ba ka tsayawa sai lokacin magariba. In ka ga dama farkon lokacin magariba, in ka ga dama ƙarshen lokacin isha'i, sai ka tsaya sai ka yi magariba da isha'i. Amma ba za ka yi sallah cikin jirgi ba ta azahar ko la'asar, muddin ba kana cikin jirgi ba ne rana za ta fito. Da yawa cikin kurakuran da mutane ka yi kwanakin nan, ba a daɗe ba, ba a yi sati ɗaya kafin azumi ba, sai in rana za ta fito sannan za ka iya, sai in alfijiri zai fito kai sannan za ka yi sallah magariba ko isha'i cikin jirgi. Sallar azahar da la'asar kuma sai in ka shiga jirgi, wanda yana da wahala ka shiga jirgi kafin azahar, kuma yanzu ba zai tsaya ba sai rana ta faɗi, lokacin kawai za ka sallah cikin jirgi. Lokacin sallar asuba ita ɗaya ake cikin jirgi da take kaka cikin lokaci a yi ta. Amma in azahar ta yi kafin ka tashi, kana airport, to a airport za ka yi sallar azahar da la'asar. Sai kasance ka shiga jirgi Ba za ka tsaya ba in kun kai ƙarfe 10 na dare, baka da damuwa, magariba ta yi, ba lokacin sallar ta ba ne. Sai in kun sauka 10, 11, sai ka tsaya kai magariba da isha'i. Ba za ka yi magariba cikin jirgi ba in ka tabbata za ku sauka ƙarfe 10, domin cikin jirgi in ka yi ta baka fuskantar alƙibla, baka kuma gaya kana iya yin ta jam'u ta akhir, ba a haka. In mutum ya shigo jirgi daga jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa daga Abuja zuwa Kaduna, magariba ta yi, yana ganin mutane suna ta wahal da kansu sai sun yi sallah a cikin jirgin ƙasa. Kila wani ya yi sallah alƙibla ba daidai ba, bai fuskanci alƙibla ba, ko kuma saboda jirgin ƙasan ke kaɗawa ya kasance bai samu tsaye da ruku'i ko sujuda ba. Ba a haka nan. In jirgin ƙasa ya taso ƙarfe 6 ko 6:30, zai iso ƙarfe 8 da wani abu. Magariba ta wuce, eh, amma lokacin ta na jam'i bai yi ba, za a haɗa ta ne da isha'i a yi. Don shi hadisin Jabir da ke cikin Sahih Muslim da Annabi sallallahu alaihi Arafa ya ba Arfa zuwa Muzdalifa, sai wani sahabi ya dinga ce mai as-salatu sala, lokacin sallah yayi manzo Allah. Sai Annabi ya ce as-salatu amamaka, sallah tana can gaban ka za a yi ta. Don haka duk wanda zai shiga jirgin sama, babu dalilin da zai sa kai sallar azhar cikin jirgin sama ko kai sallar la'asar cikin jirgin sama, sai in ka tabbata cewa za a kai inda za ka sauka magariba ta yi. In ba haka ta kama, to dole sai ka tashi ka yi. In ka san alƙibla ko baka san alƙibla ba, kana iya tsayi ko baka iya tsayi, sai ka yi. Amma in ka tashi nan bayan azhar, to zaka lokacin azhar yayi, zaka yi azhar da la'asar. In ka tashi azhar bata yi ba, to zaka yi sallar azhar da al'asar ne in ka sauka can ƙarfe 5:30, ƙarfe 6, ƙarfe 7. Baka cewa kai sallah cikin lokacin da cikin jirgi baka iya ruku'i, baka iya sujuda, baka san daidai inda alƙibla take ba. Wannan yana da kyawu a kiyaye sosai. Wannan shine hukunci ga masu shiga mota. Su ma wasu na shiga mota daga arewa zuwa kudu, motar ba ta tsayawa ga hanya, ba motar musulmi ba ce. To ku shiga mota daga nan irin Sokoto bayan 12 da minti 45, bayan 12 da minti 50, bayan ƙarfe 1 azahar ta yi, sai ku tsaya ku yi azahar ɗinku da la'asar. In kun tashi kun tafi can, sai magariba da isha'i ko ƙarfe 10 kuka kai, babu matsala, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ko na samu da shawarar gishiri da suga a lokacin sahur domin na samu ƙwarin jiki?
Eh, ka samu ka sha ruwan gishiri da suga in ba su cutar da kai, ka samu ka sha Lucozade, ka samu ka sha glucose, duk ka samu ka sha wani abu da zai ƙara maka kuzari, in dai ka sha shi kafin alfijir ya keto, to wannan babu matsala. In ya zo ya fito, abin da yake a wasu malamai ke saɓani, akwai allurar glucose da ake wa mutum ya kasance ya daɗe bai jin yunwa, ya kasance za ta dinga ba shi abinci. In ba irin wannan da sisa ba, amma gishiri da suga in ka tabbata yana yi. Yanzu wani zai ɗauka haka ya dinga shan gishiri da suga, zai ba su amfani. In ka tabbata suna yi, duk wani abu da ka san in ka sha shi zai riƙe ma ciki, yana halatta ka yi lokacin sahur, wallahu ta'ala alam.
Sai ta ƙarshe saboda lokaci, wannan ya ce assalamu alaikum, don Allah malam a yi jan hankali musamman matasa masu amfani da kafafen sadarwa akan yadda suke wasa job da ibadarsu ta azumi da sunan raha.
To sun jiya kuma insha Allah za su daina. Kowa ya san izgili babu kyawu da addini. Kafafen sada zumunta ne ko a unguwa ne ko a majalisa ne ko kai a gidanka ne da matarka, kada a yi wasa da ibada. Naji Malam Idris wata yana wa'azi yana faɗa yana cewa sai a ce an yi key starter wai in za a sallah iqama, kaga bai dace ba, ba key starter ake yi ba. Ko azumi a yi mai wani suna da bai dace ba, duk ba haka ba ne. Ana yi ne don Allah. Mun yi wannan bayani tun ran azumin farko. Allah ya ba mu ikon yi saboda shi. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.